Shekaru da dama ne rikicin ta'addanci ya addabi rayuwar al'umma a arewa maso gabashin Najeriya, musamman a jihar Borno. A Maiduguri, babban birnin jihar ta Borno, ƙungiyoyin matasa sun yunƙuro wurin amfani da shafukan sada zumunta wajen shirya online dialogue, wato tattaunawa ta hanyar yanar gizo tsakanin matasa daga birni har ma da ƙauyuka daban-daban, saboda lalubo hanyoyin da za a zauna lafiya har ta kai ga magance matsalar tsaro. A halin yanzu, kafafen na sada zumunta dai sun zama wata sabuwar hanya da ke taka rawa wajen farfado da zaman lafiya da haɗin kai tsakanin jama'a ta hanyar isar da saƙonni. Sunday Williams wani matashi ne mai amfani da kafar sada zumunta, ya shaida wa DW Hausa yadda suke amfani da kafafen sada zumunta wajen yada saƙonnin zaman lafiya, musamman ta hanyar tattaunawa tsakanin matasa daga yankuna daban-daban. Kuma wannan yana taimakawa wajen rage rashin fahimta tsakanin al'umma.
To, alhamdulillah, kafafen sada zumunta sun taka rawan gani wurin kawo zaman lafiya da ci gaba a jihar Borno, musamman tsakanin matasa. A baya idan ka duba za ka ga matasa a jihar Borno muna akwai rashin fahimta na amfanin a zauna lafiya, akwai rashin fahimta na wato kai ma kana da haƙƙi na ka tabbatar ka ba da gudumawarka ga zuwan zaman lafiya. Amma ta wurin kafafen sada zumunta ɗinnan, matasa sun iya sun tsoma bakinsu cikin harkar zaman lafiya fiye da yadda kake tunani. Domin a baya ba su da wato wani platform ko wani gu wadda za su iya su ma su taka rawa. Zuwan kafafen sada zumuntan nan da ya zama da ingancin, matasa sun samu dama muka shiga cikin harkar yada sakonnin zaman lafiya, yada sakonnin tsaro, yada sakonnin zumunci, haɗin kai da son juna.
Kafafen sada zumunta irin su Facebook, WhatsApp, TikTok har ma da X sun zama dandali ne na tattaunawa da yada sakonnin zaman lafiya, inda ƙungiyoyin matasa masu zaman kansu ke amfani da waɗannan kafafen wajen isar da saƙonni na yafiya, haɗin kai da ƙarfafa juna ga mutanen yankin da abin ya shafa, haɗi da jan hankali da su guji tashin tashina, kamar yadda wannan matashi wanda suka ƙirƙiro wata sabuwar ƙungiya da ke irin wannan aiki ya bayyana mana.
Social media ya bamu wata platform ne wanda matasa suna zuwa ana organizing program through social media na wayar da kan mutane, musamman ma ta harkan tsaro. A cikin social media ne za ka gani ana aika messages kamar sako na zaman haɗin kai ma jama'a, zaman lafiya, ka gane, ma jama'a da kuma abubuwa ma wanda ya zama fannin tsaro. A social media ne idan ma mutum bai san yaya abun da zai cutar da shi ba, kamar for instance, in zan iya baka misali shine wani mai taɓa gan bomb ba, ko ba haka ba, amma through social media wani zai iya amfani da shi ya wayar da kan mutane ko yara, a ce okay, in ka ga wani abu makamin kamar yayi kama da ko tukunya ko wani abu da yayi kama da ko wani gwangwani, kar ka je ka sa hannunka a ciki ka je ka taɓa.
Wasu ƙungiyoyi kuma na amfani da kafafen sada zumunta wajen koyar da sana'o'i da fasahar zamani ga matasa don rage zaman kashe wando da shaye-shaye, waɗanda masana suka tabbatar suke haifar da matsalolin tsaro. Hakan ya ba matasa damar amfani da fasahar zamani wajen neman halal maimakon faɗawa cikin aikata laifi. Wata matashiya mai amfani da yanar gizo cewa ta yi a baya dai bata san kafar sada zumunta na amfani wajen kasuwanci ba, amma yanzu ta ga amfaninsa, kuma hakan yana taimaka mata matuƙa wajen dogaro da kai.
A baya dai ban san da wannan ba, sai daga baya na zo na fahimci ana iya tallata hajarka a yanar gizo. So sai na zo na fara shekaru 3 da suka wuce. Lokacin da aka tafi strike, so sai na zauna na ga ba abin da nake yi, sai na fara posting a social media, sai na ga abin yana tafiya sosai. Sai na ga amfanin social media sosai, na ci gaba. Sai parents ina su ma suka encouraging ina, da ba sa ma so na yi lokacin saboda ina makaranta. So da suka ga ci gaban har su ma suka bani jari.
So na ci gaba da sana'a har lokacin da na gama makaranta ma na ci gaba da yi.
Bincike ya nuna kafafen sada zumunta na taimakawa wajen ƙarfafa zumunci tsakanin Musulmai da Kiristoci ta hanyar taya juna murna da gaisuwa, wanda hakan ke rage shakku da zargi tsakanin ƙabilu da addinai. Hakanan wani matashi masu fafutukan zaman lafiya cewa yayi lokacin da suka fara amfani da kafafen sada zumunta a wajen yada sakonnin zaman lafiya, sun ga yadda matasa suka shiga tattaunawa da juna cikin lumana maimakon hayaniya da tashin hankali.
Kafafen sada zumunta a wannan lokacin yanzu kusan shine hanya mafi sauƙi da ake isar da kowane sako, wanda a yanzu kusan shine dominance, abin da ake nufi da dominance communication system, wato kusan shine ya maye gaba ɗaya ya maye gurbin hanyoyin sadarwa na baya da muke da su. Wato social media a harkan tsaro currently, in ka duba za ka gani a saɓanin farko-farkon zuwan sa da ake da wato misperception tsakanin mutane a addinai da kuma bambancin ra'ayoyi na addini. Wato yau za ka gani saƙonni da ake isarwa ta harshen Hausa, ta harshen Turanci, ta harshen hanyar bidiyo da kuma hanyar a rubutu da kuma hanyar wake-wake ko audios. So za ka gani wannan ya taimaka sosai wurin rage matsalolin a tsaro a cikin jiharmu. Yau ne za ka gani tsakanin Musulmai da Kiristoci, wanda su ne majority religious da muke da su a wannan jihar namu, ko in ce a ƙasarmu ma gaba ɗaya, duniya ma su ne. Za ka gani duk lokacin da ake harkan Christmas, Musulmai sukan tura Kiristoci saƙo na taya su murna da wannan ranar Christmas ɗin. Haka zalika su ma Christians zaka ga sukan turo saƙo sosai domin taimakawa wurin wato taya Musulmai murnan ranar sallolinsu, hatta maulidi da ake yi za ga Christians wani lokacin har suna participating.
Duk da cewa akwai matsalar yaduwar labaran ƙarya da ake zargin ana samu a kafafen sada zumunta, amma masana sun ce idan mutane suka ci gaba da amfani da su ta hanyar da ta dace, babu shakka za su ci gaba da kasancewa jakadun zaman lafiya da ci gaban al'umma. Daga Maiduguri, Garba Muhammad, DW Hausa.
DW Hausa, Hausa, Hausa.